Shahararren malamin addinin Musulunci kuma ministan sadarwa a ƙasar Najeriya, Dr. Isa Ali Pantami, ya gamu da fushin masu bibiyar shafukan sada zumunta, musamman ta Facebook, inda suka hau shi da suka saboda wani kuka da ya yi a cikin wani wa'azi, wanda Isa Ali Pantamin ya yi kukan ne akan wani bidiyo da aka yada a shafukan sada zumunta a lokacin da gobara ta kama wani babban kanti a Abuja, mutane suna satar kaya. Mutane dai sun zargi Isa Ali Pantamin da cewa ya bar abin da ya fi muhimmanci ya zo yana kuka akan wani abu da idan ma yana da muhimmanci bai kai wancan ba. Sun bayyana cewa idan da gaske yana tausayin mutane da suke ƙasar Najeriya, kamata ya yi lokacin da aka ƙone mutum wajen 40 a Sokoto a cikin mota, a nan ya kamata a gan shi yana kuka, ko kuma lokacin da aka kashe mutane a Maiduguri. Sai dai kuma duk waɗannan lokutan Isa Ali Pantamin ba a hange shi yana kuka ba sai yanzu da ya ga wata gobara ta kama, mutane suna satar kaya.
Wannan rayuwar da muke ciki, Allah bai gyara mana, amma ba ta yi kama da jama'ar da suke nasara a duniya da lahira ba. Allah ba ta yi kama da haka. Yanzu ɗazu wani bala'i da na gani, gobara ake a Next Cash and Carry, mutane suna sata a wurin a wannan hali. Kai, lillahi. Ta yaya za a yi mu nasara da haka? Wace al'umma ta taɓa wannan siffar ta nasara a wurin Allah? Allah ya ɗora wasu mutane jarrabawa, wasu suna sata a wuri, kuma a haka wani zai zo masallaci ya ce Allah ya taimake mu.
Mutane dai da dama, musamman masu bibiyar shafukan sada zumunta, suna bayyana cewa shahararren malamin addinin Musuluncin Isa Ali Pantamin ya sauka daga kan ƙadamin da yake yi a baya kafin a bashi muƙamin minista, domin kuwa an san malamin da caccakar gwamnati da kuma faɗan gaskiya a duk abin da ya faru a cikin ƙasar Najeriya ɗin. Sai dai kuma yanzu bayan shi ma ya shiga gwamnati, mutane da dama suna zargin cewa ya ja bakinsa ya yi shiru. Akasarin abubuwa masu amfani Isa Ali Pantami bai cika tada magana ba, musamman idan suka shafi gwamnatin Najeriya.